Ku danna mana alamar liking, subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun saki sabon bidiyo.
Babu shakka ina sukan ɗariƙa, dan ɗariƙa ba musulunci ba ce. ‘Yan ɗariƙa ba musulmi ba ne. Ni ba ni na faɗa ba, Tijjani shi ya faɗa. Ku karanta littafin Ifadatul Ahmadiyya. Tijjani ya ce Amin Saba yana da wani almajiri ne mai suna Saba, ba Saba bread ba. Saba, kamar da Hausa ka ce sabo. Ya ce kai Saba ka amince da kyau, wani almajirin shi ne. Ya ce ana kunu minal musulmina. Ya ce kai Sabo kana tsammanin mu musulmi ne? Ya ce wallahi ma shamin na ra'ihatar Islam. Ya ce wallahi ko ƙanshin musulunci ba mu san sana ba. Tijjani ya faɗi wannan, ku karanta littafin Ifadatul Ahmadiyya. Sannan ku karanta Jawahirul Ma'ani. Tijjani yana da aƙida akan wahdatul wujud, cewa komai Allah ne. Har ma Tijjani ya ce inda komai ba Allah bane, yadda Allah yake da kishi akan shirka da ya rugurguje duniyar nan. Amma tunda har Allah ya kyala mutane suna bauta wa gumaka da komai, to dan Allah ya yarda gunki ma Allah ne na gaske, komai ma Allah ne. In ba haka ba, yadda Allah ke da zafin kishi akan shirka da ya rugurguje duniyar. Sai Tijjani ya kawo aya Qur'ani, sai ya ce ita ce dalilin shi da Allah yake cewa Annabi Musa innani ana Allah la ilaha illa ana. Sai fassara ayar da son zuciyar shi cewa ni ne Allah, babu abin da ake bautawa sai ni. Wai ma'anar ayar babu wani abu da ake bauta a duniyar nan sai da ya zama ni illa ana huwa, sai da ya zama ni ne wannan abu. Dan haka sai zan komai Allah ne. Kaga wannan ai ba zagin yan dariƙa ne ba, inda yan dariƙa za su ji tsoron Allah. Ai a cikin littattafansu ne na ɗauko na faɗa. Ai ban ce a duba littafin Malam Gumi ba ko? Ai ban ce a duba littafin Albani ba ko? Ai cewa ne Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani ko ɗan ɗariƙa, in dai ɗan ɗariƙa ne ya san nasu ne. Ifadatul Ahmadiyya haka. To sa'an nan yan ɗariƙu aka ce ai kaga jam'i ne ko? Najeriya kuma galibi ana bin ɗariƙa ne ta
To, ‘yan TikTok zance kenan.
Wato ku dubi wannan maganar. Magana da shi Albani ya zo ya faɗa. Wanda kullum yana ƙara magana jahilcinsa yana ƙara bayyana. Kuma kasancewar bayi duniya wannan ba hujja ba ne. Dan yanzu zaka wani ya fara cewa ai yanzu ya mutu, a wannan mutuwarsa ba komai bace ba. Ya san zai mutu ya suka wannan sharrin. Kuma shi bai da hankali ne a lokacin Shehu Tijjani na da rai ne? Sa'an almajiran Shehu Tijjani hawa na 100 ne ya zo yake sukan Shehu Tijjani da irin wannan?
Shai karatun ka yana shiga sosai, amma mu yi akwai mu sassauta. Ya karatun ka yana.
Na'am sarki, na'am sarki. To a yi haƙuri da Allah, to allura ne ɗan minti ɗaya. Abin da ke so in faɗa shine yanzu abin da nake so in tabbatar shine ai ya san Shehu Tijjani ba sa'an kakansa na 10 bane. Ba sa'an ubansa na 11 bane. Amma kaga saboda tsaurin ido ka ji kalmomin da ya faffada. A nan ku ji yadda yake cewa Tijjani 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 ya ce kaza, Tijjani ya ce kaza. Na farko a nan ni da zan ce Albani Albani, da dan san asalin sunansa in kama. Misali in ce Awwalu, ko a ce irin yadda wasu zaka ji an musu lakabi a ce Awwalu Ƙwaya. Misali in ce Awwalu Ƙwaya ya ce kaza. In ce Awwalu Ƙwaya Albanin Zaria ya ce kaza. Sai kaga wasu hankalinsu ya tashi. Me yasa an ce wa Albani Awwalu Ƙwaya? Asalin lakabinsa kenan. Sai ni na zo na faɗi asalin lakabinsa. To wannan asalin lakabinsa sai ya zama man baƙin jini. Meye ne na tozarta shi saboda me yasa ga lakabinsa? Amma shi ko yaya ne ka ji abin da yake ce mana duk ɗan ɗariƙa kafiri ne. Duk ɗan ɗariƙa kafiri ne. Ya tsaya a wajen a matsayin yayi magana na jahilci. Amma sai ya ƙi, sai yayi abin da ya saba yi shine ƙarya da jahilci. Buɗan bakinsa sai ke cewa wai a ɗauko littafi Ifadatul Ahmadiyya, mutane su kiyayi wani abu ɗaya. Wannan karatun da muka ɗauko muna so mu yi cin baki ma duk wani wanda ake ganin sa da gemu, wanda ya iya ƙarya zai iya buɗe littafi ya ja baki ya ce wai a littafin yan ɗari ce kaza. Wallahi ba za mu bari ba. Idan mun ji mutum ya faɗa sai mun fige gemunsa yadda ake fige gashin kaza. Dalili a nan wajen zaka gani shi da ya zo yana magana yana cewa wai littafin Ifadatul Ahmadiyya a nan ne Shehu Tijjani da kansa ce shi arne. Ku duba wannan maganar.
A wannan maganan yanzu babu wani wanda zai adalci ya ce Albani mara kunya ne a cikin mabiyansa, ba wanda zai tashi ce kai makaryaci ne. Amma ku ji abin fa da ya faɗa, ya ce wai duk 'yan ɗariƙa arna ne. Kuma aka yi kabara Allahu akbar yanda ka san an karanta kul huwallahu ahad. Littafin kanta bai iya karanta sunan daidai ba. Yanda da ka san cewa akwai jahilci a abun, littafin kanta al-ifadatu al-ahmadiyya, sai a ce al-ifadatu al-ahmadiyya li muridi sa'adati al-abadiyya. Al-ifadatu al-ahmadiyya li muridi sa'adati al-abadiyya. Mutumin da littafin bai iya faɗa sunanta daidai ba, ta yaya zai yi ja bakin a cikin littafin? Wannan abu na farko kenan. Littafin bai iya faɗin sunanta daidai ba. Kuma abin da zai baku mamaki shine, bayan bai iya faɗin sunan littafin daidai ba, karatun ma bai karanta daidai ba, fassaran kuma sai ya caccanza ya girki ƙarya. Da yawa ya kaji mutum ya ce maka akwai Jawahirul Ma'ani. Mutane sun yi haka ne don littafin yayi ƙaurin suna, duk sharrin da za su yi da kasafi sai su ce na Jawahirul Ma'ani. To yanzu dukkanin littattafan ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauko muna bibiyar su ɗaya bayan ɗaya, kuma kowane littafi abin da ke ciki baƙin da ka ja ita za mu ja. Sannan za mu gaura kanka da na malamanka. Ba fa wai kawai don kun ji mun ce za mu karanta littafi, za mu zo mu yi bayani akan faida, ba fa kawai don zo ne in buɗe ido ina ta Shehu Tijjani ya ce, Shehu Ibrahim ya ce, kai kuma ka zo kana ce min a kana a zan zo da yanda Shehu Tijjani ya ce annabi ya ce. Kai kuma da ka zo mini, ni kuma in zo maka da yanda malamin ka ya ce. Kai ba zan kawo maka in ce maka ga annabi ya ce ba, yanda malamin ka ya ce zan zo maka da shi. Nan abin da yake tabbata a nan, ‘yan uwa ku fahimce ni. Shin maganan da Albani ya faɗa akwai shi a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya? Lallai akwai magana wanda ba haka yake a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya ba. Abin da ya faɗa ƙarya yayi. Ga yanda zance yake a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya, kuma ga yanda bayani yake. Al-Ifadatul Ahmadiyya littafi ne wanda ba Shehu Tijjani ne ya rubuta ta ba. Ga ta nan. Ba Shehu Tijjani ba ne ya rubuta ta.
Wa ya rubuta?
Yawwari. Wanda ya rubuta ta ɗaya ne daga cikin almajirin almajiran Shehu Tijjani.
Okay. Na ɗari.
Muƙaddamin Tijjaniya ne, ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne.
Okay.
Sannan kuma da ya rubuta littafin, ya rubuta littafin ba shi ya buga ba. Da aka zo aka ɗauki littafin aka je wasu suka buga suka rubuta abin da suka ga dama. Ɗaya daga cikin almajiran almajiransa, lokacin da aka fara buga littafin, da ya zo sai ya gani, sai ya ɗauko littafin, sai ya je labirarinsa, sai ya ɗauka, sai ya duba, sai ya gani waye suka rubuta, sai ga wanda suka rubuta makiya ne masu inkarin shi Tijjani. Sannan kuma da suka rubuta ba su yi masa adalci suka kwafi abin da ke cikin littafin ba, sai suka rubuta wani abu daban. Sai suka je suka ɗauko asalin littafin da bugun hannunsa, suka ɗauko suka ce gashi yanda yake a littafin. To amma a wanda aka yi ƙaryan ma babu wannan maganan a ciki. Ita al-Ifadatul Ahmadiyya, Sheikh Sukairat al-Ayyashi ya rubuta littafi mai suna a wanda ya Jinayatul Muntasib al-Ani fi ma nasabahu bil kadhibi li Sheikh Tijani ko an Sheikh Tijani, wanda ya ɗauko abubuwa da duka wasu ne suka shishigar, wanda kuma shi littafin kanta da Albani yake cewa ya karanta, da ya biye littafin a muƙaddama ta farkon littafin, muƙaddimar wanda ya rubuta ya yi ta hakikin littafin aka rubuta shi shine al'allama Sheikh Muhammad Al-Hafiz Al-Bishri At-Tijjani, wanda shi kansa sai da ya shigar da wannan bayanin, ya ce ga matsalar da ke faruwa, littafin an je an rubuta a kasuwa kamar yadda aka yi ƙarya na Asirul Akbari, wani wanda bai tsoron Allah ya je rubuta abin da ya ga dama, ya caccanza abin da ya ga dama, ya zo ya ce haka Shehu Ibrahim ya faɗa, aka ɗauko aka ce ina rubutun Shehu Ibrahim ɗin, ba gani ba. To haka aka fara yi ma Al-Ifadatul Ahmadiyya. Shi mai Al-Ifadatul Ahmadiyya, idan ka ɗauko shafi na 100, shafi na 74, za ka ji abin da yake faɗi. Shafi na 74, magana na 34 kuma again, za ka ga abin da yake faɗi. Amin saba. Bari in karanta abin da shi mai Ifadatul Ahmadiyya faɗa da abin da shi Albani ya faɗa a kan wannan ƙagen. Shi abin da shi Tijjani ce, amin saba, ya saba, kai saba, ka amince da abin da zan gaya maka, ka saurare ni ka ji ni. Shi kuma na Albani da ya zo sai wani izgili, saba ana nufin sabo, sabo da Hausa, har ya ma koma cewa amin saba, kai sabo ka ji, dan Allah dan annabi.
Wani irin gangarancin gangarmin jahilci ne wannan? Wa ya gaya maka sabo da larabci sunan shi swaba? Swaba shine sunansa sabo. Sabo fa lakabi ne na Hausawa. Idan mutum na da suna Muhammadu, da yawa shine ake masa lakabi da Muhammadu Sabo. Ko kuma wasu sukan yi lakabi ma wani suna idan har aka sake samun irin wannan suna ce wane sabo, ma'ana a matsayin lakabi ne na cewa sabon ɗa da aka sake samu. Shi ko sabo a larabci ma illa a ce masa jadid ko hadith, ba a ce masa swaba. Swaba kalmar kwata-kwata bata hau sabo ba. Kaga irin yadda suke jahilci su nuna mutane kuma sun gane yare nan wa ina sabo a littafin nan, don Allah don annabi ina sabo. Da ya tashi sai ya sake wani abu wanda malamai suke ce masa tahrifi ko kuma tashifi. Nan farko sai ce tahrifin da ya sai ce ana kunu muslimina, ana kunu muslimina, sai ya canza larabcin yanda Shehu Tijjani ya ce na kunu muslimina, saba mu fa musulmai ne, in ji Shehu Tijjani. Amma shi kuma da ya zo sai ya canza sai ya ce a na kunu muslimina, kai saba kana tunanin mu musulmai ne? A ka'idar larabci wannan tambayan jumlar da zai biyo bayansa jumla ne, wato istifhami ne inkari, domin inkari wai Shehu Tijjani na cewa mu fa san ba musulmai ba ne, shi kuma Shehu Tijjani yana cewa na kunu muslimina, mu fa musulmai ne, in ji Shehu Tijjani. Abin da ya fara faɗa kenan. Sai da ka fahimci cewa hali ne ya zo masa, kuma za mu duro da wa'innan, za mu gangaro a hadisai da ayoyi, za mu karkaro maka duka irin wannan zaka gani. Yace mu musulmai ne, in ji Shehu Tijjani. Wa wallahi ma shamamna ra'ihatal islam, muna da awan mu musulmai ne, mu musulmai ne, amma aikinmu yana nuna mana kaman kamshin musuluncin ma ba mu sheka ba, ba mu sheki kamshin musulunci ba. A ƙarashin maganar sai suke tambayan shi, faƙila lahu ake ce masa an ta tara rasulullahi, Shehu Tijjani kai fa kana ganin manzan Allah ya zatan ido da ido, wa anta taqulu hadha, amma har kana iya cewa mu gashi gashi ga aikin mu. Yace fa yaqulu ka'inun zalika haqqan, ya ce haka ne tabbas na ga annabi Muhammadu kuma ina ganin manzan Allah, walakin amin saba, sai dai saba ka sani fa ba a amincewa da makircin Allah. Me littafin kansa ya buga namba wanda shi ya sake littafin, abin da ya fara cewa ya ce hadhihi kanat halatuhu min al-khawfi. Wannan maganan fa Shehu Tijjani ya faɗe ta ne sai da zunzurutun tsoron Allah da yake da shi a zuciyarsa, wa adamil amni min makrillah, da rashin amincewa da makircin Allah. Ba kana jin cewa ni dan aljanna ba ne ta ko halin kaka, yanda ake cewa yan dariƙa suna ba da aljanna, haka wani ranar ya kira ne yake tambaya wai dan Allah an ce yan dariƙa ana ba da aljannan nan ya ake a baya? Ka duba Shehu Tijjani gashi da abin da yake faɗi. Ya faɗi wannan maganan. To a nan abin da za mu tafi shine wannan maganan Shehu Tijjani ayoyi ne suka yi marka-marka a cikin Alkur'ani wanda suke tabbatar da cewa ba wai Shehu Tijjani ba, annabawa ma da damansu idan har za ka yi magana akan makami na tsoron Allah, to akan ga mutum ya sauko ne daga mukaminsa. Ba hawa mukami ake yi a hau kujera a ce ni kaza ne ni kaza ba ne, ba haka waliyai suke yi ba, ba haka annabawa suke yi ba. Kowane waliyi da irin mukaminsa, kowane annabi da dukkanin girmansa, idan ana maganan tsoron Allah yakan sauka a ganin mukaminsa ya koma kuma kallon wato zatin Ubangiji maɗaukakin sarki. Daga cikin abin da za mu tabbatar a nan shine wannan hali ne ya bijiro wa Shehu Tijjani, kuma hali ne wanda yana ishara da mukami ne, ma'ana ka cika a wajen Ubangiji, Allah ya baka kusanci gare shi, amma kuma zuciyarka kullum tana tsoron Ubangiji, gani ma kake kaman baka cika cikakken musulmi ba. Wannan mukami ne mai kyau, ba aibi a cikinsa, ba wai fita daga musulunci ba ne. A can kun ji yadda na kawo muku ha'incinsa da makircin da yawa maganan, sai ya ce ana kunu musulmina, saba kana zaton mu musulmai ne, wanda shi kuma kwata-kwata ba haka ba ne. Nakunu minal muslimina, mu fa musulmai ne, in ji Shehu Tijjani. A ka'ida da Shehu Tijjani ya ce kunna musulmina, to da za a iya ce akwai magana a larabcin, ma'ana da mu musulmai ne amma yanzu ko kanshin musulunci ba mu sheka ba. Ko kuma da ya ce sanakunu musulmina, za mu iya zama musulmai amma ko kanshin musulunci ba mu sheka ba. Ko kuma da Shehu Tijjani ya ce anakunu musulmina, shin mu musulmai ne, to wa'inna akwai magana. Amma Shehu Tijjani cewa